Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 31. Satin su biya asibiti kafin na aka ba su sallama. Lokacin jikinta ya sauƙi sosai, ta samu lafiya. Duk da taso ana sallama ta tafiyar ta gidansu. Sai ta kasa saboda ganin irin kulawa da Hajiya ke bata. Da yadda ta damu da rashin lafiyarta sosai. Shi yasa lokacin da ta ga ta nufi gidanta da ita, ta kasa ce mata komai. Ko ba a faɗa mata ba, ta san Hajiya uwa ce kuma ba ta da masaniya akan abubuwan da ɗanta ke yi. Don haka dole ta haƙura har ta ga irin matakin da za ta ɗauka a kan shi. Duk da ko yanzu ya fara gane shayi ruwa ne, dan gabaki ɗaya ya burkice ya matse tamkar ba shi ba. Kana ganin sa za ka san yana cikin damuwa mai girma saboda yadda ya baki ya rame ya lalace. Ba shi da aiki sai tunanin Zinat da wani laifi ya mata da ya sa ta tsane shi har take cewa ba ta son ganin shi. Shirin da kuma Hajiya ce masa ta kuma ɗauke mishi mata shine abu mafi ƙololuwar abin da ya fi ɗaga mishi hankali. Sai Regina ta sake yin sati a gidan lokacin cikinta ya shiga wata na huɗu ba tare da ta san da shi ba. Haka ma ba tare da Hajiya ta tuntuɓe ta akan abin da ke faruwa tsakaninta da Asim ba. Ita ma ba ta tuntuɓe ta zancen ba. Sannan ranar nan ta kira ta bedroom ɗinta. Sai da ta fara tsokanata tana dariya, sannan ta ce, "Albishirinki, my daughter." Zina ta yi murmushi kanta sunkuye a ƙasa ɗaya ɗagowa tana kallon Hajiya kunyace ta ce, "Goro." Hannunta ta riko cikin nata sannan ta ce, "Masha Allah, kin kusa zama uwa nan da watanni 7 insha Allah. Allah maji roƙon ba ya amsa addu'ar mu iyaye da muke muku ba dare ba rana." Cike da mamaki Zina ta ɗago kai tana kallon Hajiya. Lumshe idanuwa ta yi ta buɗe a kan nata haɗe da kaɗa mata ta alamar tabbas da gaske take. Dariya ce ta kubcewa Zina da sauri ta ɗora hannayenta duka biyun a kan cikinta. "Da gaske Mommy zan haihu? Zan zama uwa ni ma?" "Ƙwarai kuwa, my daughter," ta faɗa tare da jawo gefen durowar gadon da suke zaune a kai. Ta ɗauko takardar sakamakon da aka bara a asibiti cewa tana ɗauke da juna biyu ta miƙa mata. Ba kunya Zinat ta yi wa Allah godiya tare da rungume Hajiya cike da farin ciki. A yayin da ta nuna jin daɗin ta da samun cikin ne jefa wa Hajiya shakku akan anya da sirrinta ko take allura ko saka ta aka yi. Na haka sai ta ce, "Daughter, bari in tambaye ki. Me amfanin wannan farin cikin da kike saboda kin samu ciki? Ke da ba kya son haihuwa? Ai tuni mun gama magana da likita, na sai za mu koma a zubar da cikin. Sai ki ta zama haka tun da haka kike so." "Wallahi ina son ciki na Mommy, ina son haihuwa sosai. Ba laifi na ba ne dan ban samu ciki ba sai yanzu. Wallahi daidai da rana ɗaya ban taɓa yin allura bisa son raina ba sai da ra'ayin Asim. Shine baya son haihuwa, shine ya ce bai shirya amsa sunan mahaifi ba sai mun yi shekara 10 da aure. Soyayyar da nake masa ta sa idanuwa na rufewa har na amince da shi, ya sa ana yi mini ita. Shi ma na daina tun shekara 3 da suka wuce, sai dai kawai ne masa ƙaryar na je an yi min duk wata. Amma wallahi Hajiya ba laifi na ba ne, kuma ki tambaye shi." "Ke wace irin wawiya ce Zinat da zaki amince da daɗin baki na namiji? Kin manta ne shi mijin mace huɗu ne da zaki zauna a illata ki hana ki haihuwa? Ai wannan shirme ne kika yi da wauta. Ba dan Allah ya taimake ki ba kin daina da wuri da kenan ya kai ki ya baro. Ki yi haƙuri, ke zan ba haƙuri, ke da ya nemi ya lalata wa rayuwa, shashashan yaro kawai zai same ni ne." Haka ta faɗa shi da baya wajen kafin ta ɗauki wayarta ta kira shi. Umarni ta bashi akan nan da mintuna 10 ya zo, tana son ganin shi. Cikin gaggawa ya bar da abin da yake yi ya taho. Haka ya bar abin da yake a ofis ya ba sakatariya mukullai ce ta gyara komai. Sannan ta rufe ofis ɗin sai kuma gobe. Dan ya fi so yau koma me a yi ta ta ƙare da irin wannan punishment ɗin da Hajiya ke yi mishi. Lokacin da ya iso gida, kallo ɗaya Zina ta yi mishi ta kau da kanta. Haka ma Hajiya su duk tausayinsa da ta ganin yadda ya koma ba tare da Ta amsa gaisuwar da yake yi mata ba, ta watso mishi hotunan da ta ɗauko a gidansa ranar nan tana faɗin, "Wace ce wannan yarinyar? 'Yar gidan waye ita, kuma me ya alaƙa ka da ita? Amsa ɗaya tak nake son ji daga bakinka, akasin hakan zai haifar maka da dana sani da kuma gagarumin matsala da nadama mai yawa daga wajena idan na bincika na gano ba haka ba ne." Sai da kalli Zina da ta ɗauke kai gefe, sannan ya ce, "Yarinya ta ce, 'yar gidan Bello Zaria ce." Kafin ya ƙarasa, Zina ta tashi da gudu ta bar wajen tana kuka. Miƙewa ya kamar zai bi ta, Hajiya ta daka mishi tsawa. "Hajiya, gudu fa take yi, kar fa ta je ta zubar da cikin da ke jikinta garin haka." Wani mugun kallo ta watsa masa kafin ta ce, "Me damuwa ka da hakan, tunda baka so ta haihu, kuma lokacin da ka ɗiba na amsa sunan mahaifi a wajen ka har yanzu ai bai ba? Maza ka amsa min tambayar da ne maka kafin na saba maka yanzu nan." "Hajiya, wallahi kuskure ne aka samu har nake tarayya da yarinyar nan, amma na jima da nawa, kuma Allah ne shaida." Rasa idanuwa ce tana jin ɗacin amsar da ya bata ta ƙarshe kafin ta ce, "Yayi Asim, ka kyauta sosai, irin tarbiyyar da na baka kenan. Sakamakon da zaka yi min kenan akan wahalar da ni da kai. Shikenan, tun da haka ne tashi ka je ka tafi ka nemo aurenta idan za su baka, da ka ci gaba da zubar min da mutunci a idanuwan duniya. Sannan na baka kwana 3 ka rubuta takardar Zinar da kamun, tunda ba kai kaɗai ne namiji ba a duniya." Ta ƙara zancen tare da fashewa da kuka da wanda take daurewa, amma hakan ya gagara. "Hajiya, wallahi ba zan iya auren ta ba, ba zan iya zama da kowace mace ba a duniya in ba Zinat ba. Ina son matata, ba zan iya rabuwa da ita. Please Hajiya, dan Allah ki taimake ni ki canja min hukunci, wannan yi min girma da yawa." "Ƙarya kake yi Asim, da kana son Zinat son gaskiya da baka hana ta haihuwa ba. Da kana son Zinat da wata mace a waje bata ishe ka kallo balle har kai tarayya da ita. In dai wannan abin da kai shine so, tur da irinsa, ban ga amfanin shi ba. Babu komai a ciki banda yaudara da zalunci da kuma tsantsar mugunta. Kuma ka tashi ka bace min da gani, in kuma ka isa to kada ka kawo min takardar nan da kwana 3. Shashasha da bai san kansa ba." Ta mishi tas tare da kora shi daga gidan. Ta ce lalle lalle kar ta sake ganin kafarsa a ciki matuƙar ba da takardar Zinat ta saki ya zo ba. Babu irin magiya da roƙon da bai mata ba, amma ta banza da shi. Daga ƙarshe ma ta tashi ta bar mishi falon gabaki ɗaya. Wajen Zina ta je ta rarrashe ta sosai tare da bata haƙuri. Ta kuma tabbatar mata cewa tun da har ba ta son sa yanzu, to tabbas ta faɗa masa cewa ya kawo mata takardar sakinta ko ta saba masa. Sannan ta koma ɗakin da tana da Allah shirya mata da shi ya kuma daidaita tsakaninsa da matarsa, ya ganar da shi kuskuren da yake aikatawa. Kuka sosai Zinar take yi kamar ranta zai fita, tana mai jin zafi da kuma ƙuna a zuciyarta akan lamarin Asim. Ta rasa wani irin so ne haka take mishi da ba za ta iya haƙura da shi ba a duniya. So da dama yakan yi abubuwa marasa kyau da ba su dace ba a gare ta ko kuma kansa. Ta san kuskure ne ke yi, amma sai ta ƙyale shi ta biye mai saboda gudun bacin ransa, ko da kuwa hakan zai cutar da ita. Tarin laifukansa a gare ta na da yawa, amma ba ta jin hukunci na mahaifiyarsa ɗauka ya yi daidai. Duk girman laifinsa a duniya ba za ta iya rabuwa da shi ba, sai dai ta fushi da shi. Shi ma ɗin na ɗan lokaci ne, domin ita kaɗai ta san yadda take shan wahala. Sai dai a wannan karan ta ɗauki alwashin duk wahalar da za ta sha za ta jure domin nuna mishi kuskurensa. Cin amana abu ne mafi muni a tsakanin ma'aurata da har ke kai su ga rabuwa. Amma tun da ba za ta iya rabuwa da shi ba, za ta girmama fushinta tare da jurewa yanayin da za ta shiga ciki, don tabbatar da cewa ya yi nadama akan wannan kuskure da ya tafka mata. Hannayen ta sa ta goge hawayen da suka jika mata fuska haɗe da miƙewa, ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, sannan ta fito ta gyara jikinta ta koma ta haye gado. Ba ta mintuna 5 da kwanciya ba, bacci mai nauyi ya ɗauke ta, wanda sai fama ajiyar zuciya take yi. Asim ko yana fita ya ja motarsa a guje bar unguwa. Idanuwansa cike tab da kwalla, sai tunani yake yadda zai iya aiwatar da irin hukuncin da mahaifiyarsa ta yanke mishi. Ko kaɗan ba zai iya jurawa balle har kuskure ya sa iya rabuwa da ita. Ita sashi ce kuma ɓangare na duka ruhi, jini, gangar jiki da kuma tsokarsa.
Rabuwa da ita tamkar waya ce da kuma babban na ƙasa rayuwarsa. Don haka ba zai iya cika wannan umarni na mahaifiyarsa ba. Ko da kuwa bai ƙarasa wannan tunanin ba, ya dawo cikin hayyacinsa sanadiyar wata katuwar babban mota da ya hango na ƙoƙarin kutsowa kansa. Da sauri ya ga wani wawan burki tare da juyawa motar tasa da ƙarfi zuwa can gefe. Ta tsaya cak, ita kuma babban mota ta daki wani ice ta tsaya. Daga shiya mai babban mota, Allah ya kare, babu wanda ya samu matsala, sai ɗan hayaƙi da ya riƙa fita a gaban babban motar. Kasa fitowa yi daga cikin motar kamar yadda ya ga sauran mutane da ke tsaitsaye na yi don duba waɗanda ke cikin waccan motar, sai ma kifa kansa a siyari da yi. Nan fa shi ma mutane suka yi kansa, sun zata ko ya samu matsala ne, suna tambaye shi lafiya. Ɗago kai yana kallon su da nan idanuwansa da suka kada suka yi jajir kafin ya ɗaga musu hannu alamun lafiyarsa kalau. Ya kusa mintuna 10 a wajen kafin ya tada motar ya wuce gida. Kasa zaune ya kasa tsaye ko da ya je gidan saboda tsabar tunanin da ke cinsa. Ya yi tsaki ya sauke ajiyar zuciya. Haka yake ta yi, ya yi hakan ya fi ya ƙirga. Gani ya kasa samun kansa mafita, Imran ya faɗo mishi a rai. Ya tabbata zai iya samun shawara da mafita daga wajensa matuƙar zai saurare shi. Jiya ya aminta da zancen zuciyar tasa, don haka kawai ya shiga bai zama ɗinsa ya faɗa ban ɗaki. Ya yi wanka ya yi sallah, sannan ya haye gadonsa. Duk da yana da tarin damuwa da tunane-tunane a zuciyarsa, hakan bai hana bacci ɓarawo ya ɗauke shi ba. Ba shi ya farka daga bacci ba sai bayan magariba. Da sauri ya miƙe ya sake shiga banɗaki ya watsa ruwa ya sallah. Yin jikinsa na yi mishi wani irin goge ya sa ya shiga kicin ya dafa indomi ƙwaya ɗaya da kwai. Yana gama ana kiran sallar isha'i, ya je masallaci ya sallah, sannan ya dawo ya zauna a falo yana ci. Jiya ga baki ɗaya tastin ɗin ta ya mishi daɗi yanda yake so. Ya tura ta gefe yana jin wata irin damuwa na sake taso mishi. Wayar sai ya kira lamba Azima. Kusan kira bakwai take daga ƙarshe ma da ya kira a karo na takwas sai ya ji ta a kashe. Wurgi ya da wayar akan kujera tare da rintse idanuwansa yana jin wani irin kunci da bai taɓa riskar kansa a ciki ba. Washe gari ma da kiran samu ya shirya ya je ofis lokacin ƙarfe 9 ba ta yi ba. Amma saboda rashin jin daɗi kwance ya miƙe ya bar gidan. Duk tarin files ɗin da ke gabansa kasa taɓa ko ɗaya ya yi. Sai ma tura su da ya tare da jingina kansa a jikin kujera, haɗe da rufe idanuwansa tamkar mai bacci. Ya yi mintuna 10 haka kafin can kamar hasi kare ke zabura tare da miƙa hannunsa. Ya ɗauko wayarsa. Lambar Imran ya kira kusan sau uku bai ɗaga ba, sai a karo na huɗu ya ɗaga. Cikin magagin bacci ya ce, "Hello? Hello Imran, bacci ma kake yi ko?" Sai a lokacin Imran ya gane muryar kowa idan daga ɗan ɗaga wayar kawai ba tare da ya duba suna ba. Tashi ya yi zauna da ya tare da jingina jikinsa a jikin bango. Ya ce, "Ina jin ka Asim. Ya ake ciki? Akwai damuwa? Idan ba damuwa ina so ka same ni a ofis ina yanzu, ina son ganin ka. Kana ina ne kai yanzu? Ofis wani ko baka ji me na ce ma ba?" Oke, ya faɗa ta kai ta tare da katse kira. Lamba Azima ya kira sanar mata cewa yanzu ya gama waya da Asim, wai yana son ganin shi. Wataƙila plan ɗinsu ya ji yadda suke buƙata, don kwanaki ya samu labarin matarsa har asibiti ta kwanta a ranar da ya ba da saƙon hotunan nan a kai gidansa. Kuma yana tunanin akan matsalar ne ya kira ta, don yarinyar ma na gidan mahaifiyarsa yanzu. Cike da jin daɗi Azima ta ce, "Haba, da gaske kake Imran? Wow, ka ce dai mutumin nama ya zo hannu. Har ana magana, ai wallahi sai ya gane kuransa tun da ya ja da ni." A tsaya tsaya Imran, ban gane ba. Kamar ya sai ya gane kuransa? Ba na son kai masa abin da ba daidai ba gaskiya. Kin ga kwantar da hankalin ki Zima. Ke dai ba naki kawai ki aure shi ba? Eh, to amma na ji kana zancen sai ya gane kuransa. Ni dai idan zai aure ni wani kuran nasa zai gane? Kai fa baka da kirki Imran. Na ji Hajiya Zima. Ina da kina kula mana da bebin mu ko? Ni fa manta ma nake yi da shi a jikina. Allah ba dan ina sa amfani da shi na mallaki Asim ba, da tun na zubar da shi. Kaga yadda ya fara saka ni kiba kuwa, fuska ta duk ta wani ciko. Ni fa bana son kiba wallahi.
Wannan kuma ya rage ina ki, in ma kin so za ki iya zubarwa. Ya ƙara zancen cike da jin haushin magana da ta faɗa masa. Fahimtar hakan ya sa cikin tausasa murya da shagwaɓe fuska ta ce, "I'm sorry. Kai ɗin ne ko gajiya ba ka yi da yi mini zancen abin da ko fitowa bai yi ba. Na dai ji. Ko za mu fita ne yau na zo?" Ya faɗa a kasalance jin yadda sai magana. Shiru ta yi na mintuna tana tunanin ya zo ko kar ya zo. Dan ta san abin da yake so idan ya zo ɗin. Kuma gaskiya ita ma tana buƙatar hakan saboda cikin nan wani irin abu yake sa ta. Jin ta shiru ya sa ya kashe wayarta tare da tashi ya watso ruwa. Sai da ya tsaya wajen cin abinci ya ci tukunne ya nufi kamfanin Asim domin ya iske shi ya ji me zai faɗa mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.